Ɗimbin mutane a tarayyar Najeriya sun shirya tsaf domin kaɗa ƙuri'unsu a babban zaɓen da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta shirya gudanarwa a yau Asabar. Sai dai hukumar ta ɗage zaɓen ta kuma ƙara wa'adin mako ɗaya.
The Commission has decided to reschedule the presidential and National Assembly elections to Saturday, 23rd February 2019.
Wanda zai kasance ranar Asabar mai zuwa 23 ga watan biyu shekara ta 2019, matakin da ta kira a matsayin neman cikar sharuɗan gudanar zaɓe. Wannan zaɓe dai shine karo na shida tun bayan dakatawar tsarin mulkin soja shekara ta 1999. Ɓangarori da dama na hasashen cewa lallai akwai babban ƙalubale mai girma a tattare da jam'iyyun siyasa a wayannan zaɓuɓɓuka da ake shirin gudanarwa a wannan lokaci.
Wato ɗaya daga cikin bukatu da nake so a sake zaɓata in zama gwamnan jihar Kano, wato na farko zaman lafiya da muka yi nasara a kai. To akwai buƙata mu ƙara jaddada wannan zaman lafiya.
Shugaba Muhammadu Buhari na jam'iyyar APC mai kimanin shekaru 76 ya wallafa a shafinsa na Twitter ce yana mai kira zuwa ga al'ummar ƙasar da su kaɗa masa ƙuri'unsu domin ƙara wanzar da zaman lafiya da more rayuwa a ƙasar tare da yaƙar ƙabilanci da kau da saɓani. Ma a nasa ɓangaren, Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP mai kimanin shekaru 71, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Janaral Olusegun Obasanjo ya karkatar da akalar nasa kiran zuwa ga samar da harkokin more rayuwa ga matasa da samar musu aikin yi.
Fatana shine a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Fatana shine al'umma da suka isa yin zaɓe kuma suke da ƙuri'a ta zaɓe da katin zaɓe su bazama su je gurin zaɓe su zaɓi jam'iyyar da suke ganin ita ce suka karɓi tallanta.
Akwai muhimman abubuwan lura masu tarin yawa a siyasar ta Najeriya ta ɓangarorin 'yan takarar da ke fafatawa a kujerar neman shugabancin ƙasar, kamar yaƙi da cin hanci da rashawa.
Don haka hanyar duk da za a bi a samar da shugabanci na gari, wato wajibi ne akan al'umma su tabbatar sun ba da gudunmawarsu akan wannan. Ita tsarin demokaradiyya ita kuma da ta zo sai zamana wato ba wai wani bambanci ike da tsarin da musulunci ɗin ya zo da shi mai yawa ba.
Buguwar gangar siyasa a tarayyar Najeriya ya sa ɗaukacin mutane masu ɗimbin yawa daga jam'iyyu mabambanta suna kutsawa a cikin siyasar. Umar Isa Alfaruk daga tashar New Africa TV, tarayyar Najeriya.